Gombe ƙaramar jiha ce, sannan ƙarfin gwamnatin Gombe ba za ta iya ɗaukan wannan nauyin 70,000 da ake magana ba a tunanina, domin jihar ba ta kai haka ba. Wanda bai da aikin yi ma bai samu abin da zai ci da gidansa ba, ballantana a ce za a biya mutum 70,000. Ina gwamnati za ta samu kuɗi? Mu 'yan ƙasa ba mu yarda da harajin da za mu biya ba. Ai can Amerika da Ingila da abubuwa sun yadda za su biya haraji. Mu yanzu nan ana ɗora mana haraji, za mu yi ta ihu ba mu yadda ba, saboda ba mu saba biyan haraji ba a arewacin Najeriya.
Kana so ka ce mafi ƙarancin albashin ma a jikin talaka za a nemo kuɗaɗen kenan?
To dama can a Amerika da Ingila da sauran ƙasashen Turai akwai ƙasar da ba sa karɓan haraji na gida da na abun hawa da na abin nan. Mutum yana yawo a ƙafa ma akwai kuɗin harajin da zaka biya, ballantana wajen sana'arka. Yanzu mu nan duk ba ma biya saboda siyasun nan sun riga sun samu in aka ce za a karɓi wannan, to fa kana tsammanin zaɓen gaba fa za a rusa ka. To sunana dai Garba Tela Yarwa Gana, Wudil, Gombe.
To comrade, ya Najeriya take ciki?
To Najeriya dai ta tafi inda ba a so. Saboda na fi shekara 9 ina wa 'yan Najeriya hannunka mai sanda. To yanzu dai ta faɗa hannun 'yan koyo, sai dai Allah ya kuɓutar da mu yanzu kam.
To ranka ya daɗe comrade, a matsayinka na mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum da kai suna ba a Najeriya kaɗai ba har ma a sassan duniya, menene kake ga mafita game da halin da Najeriya take ciki a yanzu?
Halin da Najeriya take ciki a yanzu babu abin da zai fito da ita sai gaskiya, kuma ƙaryar aka dosa, ba a so kuma a kauce wa ƙarya. In har za a dawo ta farki na gaskiya, Najeriya za ta gyaru. Amma a yanzu a wannan tafiyar da ake yi a kan ruwa, gaskiya ban ga hanyar da za a bi wanda aka ɗauko za a gyara Najeriya ba. Domin me? Kusan kaman gini ne ka ba ɗan koyo ka ce kuma kana so ya yi kyau.
Da kai wannan magana kusa iya cewa kai magana cewa kamar gaba ɗaya ƙasar ma ba a kan tafarkin da ya kamata take ba. A daidai lokacin da aka ƙara farashin mai kusan in ce a karo na biyu daga shi kamfanin NNPC kenan baya-bayan nan. Shin wace ɗauraya za ka yi wa malam talaka duba daidai ka yi masa hannunka mai sandan a baya, amma kuma ga shi bai ɗauka ba kuma yana ci gaba da ji a jikinsa?
To yanzu halin da muka shiga ciki shine nake cewa tafiya ne akan ruwa. Wannan abin da aka ɗauko wa 'yan Najeriya, ko in ce ƙarfin imaninsu ba zai iya ɗauka ba, an zo musu da wani irin mulki da ya fi ƙarfin hankalin ɗan Najeriya a wannan tafiya da muke ciki yanzu.
Kamar yaya?
To, kai ne aka ɗora ma kaya baka ma fara iya tafiya da kayan ba, sai aka zo aka sake ɗora maka wani. Ka fara tafiya kamar za ka miƙe kana galau-galau, sai aka zo aka sake ɗora maka wani. Akwai hankali a nan a matsayinka na ɗan jarida? Akwai hankali a nan?
Babu.
To tun da ko babu, in ana so Najeriya ta dawo kan hanya, dole sai an dawo gaskiya, ma'aikata su dawo kan gaskiya, a dinga kamanta abu na gaskiya, ba wai a dinga yin abin da ake yi don son rai a biya bukatu. Wallahi ba zai yiwu ba. Najeriya an ɗauko wani salon da ɗan Najeriya ba zai iya ɗauka ba. Bayan ɗan Najeriya yana cikin halin wahala, yanzu kuma an ɗauko masa wata turba. Na farko fa tukuna, ɗan Najeriya ruwan da zai sha, tun da aka kafa Najeriya ake maganan za a wadata ɗan Najeriya da ruwa. Shin tun daga zamanin Tafawa Ɓalewa akwai laccan da ya yi a kan za mu muku ruwa, za mu muku wutar lantarki, har yanzu a kai ake kuma ba a canjawa ba a je gaba ba. To yanzu da tafiyar ta yi nisa, ɗan Najeriya abin da zai ci yana nema ya fi ƙarfinsa, kamar masara, shinkafa, wake da ake yi a garin nan, har da garin kwaki.
Da ake ganin sai Inyamuri, to yanzu Inyamuri ma sai cikakken Inyamuri ne zai iya sayan garin kwaki ya jiƙa ya sha. Ballantana halin da muke ciki yanzu.
Comrade, idan mun dawo jihar Gombe, yau an waye gari da sanarwar cewa ɗan majan Gombe a wannan watan Oktoba da muke ciki zai fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ga ma'aikatansa. Ya kake kallon wannan?
To wannan ina ganin Gombe ƙaramar jiha ce. Sannan ƙarfin gwamnatin Gombe ba za ta iya ɗaukan wannan nauyin 70,000 da ake magana ba a tunanina, domin jihar ba ta kai haka ba. Wanda bai da aikin yi ma bai samu abin da zai ci da gidansa ba, ballantana a ce za a biya mutum 70,000. Ina gwamnati za ta samu kuɗi? Mu 'yan ƙasa ba mu yarda da harajin da za mu biya ba. Ai can Amerika da Ingila da abubuwa sun yadda za su biya haraji. Mu yanzu nan ana ɗora mana haraji, za mu yi ta ihu ba mu yadda ba, saboda ba mu saba biyan haraji ba a arewacin Najeriya.
Kana so ka ce mafi ƙarancin albashin ma a jikin talaka za a nemo kuɗaɗen kenan?
To dama can a Amerika da Ingila da sauran ƙasashen Turai akwai ƙasar da ba sa karɓan haraji na gida da na abun hawa da na abin nan, mutum yana yawo a ƙafa ma akwai kuɗin harajin da zaka biya. Ballantana wajen sana'arka. Yanzu mu nan duk ba ma biya saboda siyasun nan sun riga sun samu in aka ce za a karɓi wannan, to fa kana tsammanin zaɓen gaba fa za a rusa ka. Saboda haka maganar Najeriya ko maganar Gombe sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billahi aliyul azim, domin sai an dawo kan gaskiya tukuna.
Wai shin comrade, ya ma kake ganin salon tsarin mulkin da shi gwamna Inuwa Yahaya yake tafiyar da jihar Gombe?
Abinda salon tsarin mulkin da yake tafiya yana tafiya daidai da na 'yan Gombe. Don ɗan Gombe ne duk wanda ka masa gwaninta. Goje ya yi mulki a garin nan da kashi ya rabu a gidansa, an zage shi. Dr. Ibrahim Hassan Ɗankwambo ya zo ya yi mulki, babu irin zagin da ba a masa ba. To yanzu wane ne zai zo ya mulke mu a jihar Gombe mu ce alfan barka, tun da kowa ma da ya yi mulki tun daga na farko akan Habu Hashidu har mai dalma ake kiransa? Saboda yanayinmu mu kanmu 'yan Gombe ba mu da gaskiya, kuma ba ma so mu tsaya akan gaskiya. Mu talakawan jihar ƙasar Gombe gaba ɗaya, ni ma talakan Gombe ne.
Zan mai da kai baya kaɗan, kana so ka ce wancan mafi ƙarancin albashi na 70,000 ku ba ka goyon bayansa kenan a matsayin ku na tsagin adawa?
To in an ƙara na 70,000, shi kuma tela da mai walda da mai yankan farce da sauransu a ina ne zai samu nasa ƙarin? Ana ƙarawa, an ƙarawa wanda ba su da sana'a cikakkiya tsadar abinci, za ka ga kome ya hau, hatta yankan farce sai an ƙara mar kuɗi. Waɗanda ba sa tare da gwamnati su kuma ya za su yi?
Ina saƙonka na ƙarshe cikin sakan 30.
Saƙona na ƙarshe shine mu kanmu 'yan Najeriya, nan gaba in an zo za a zaɓi gamna ko reps ko senator ko shugaban ƙasa, mu tsaya mu dubi mutum me ya mana, me ya na ci gaba kafin ya zo son wannan kujerar, wani abin kirki yawa talakawan jiharsa a kowace jiha ma a Najeriya. Amma haka kawai don mutum ya iya magana ya iya baki, don haka kawai a ce wai shi za a zaɓa, to muna daga cikin masu kuskure a duk lokacin da za a yi zaɓe a arewacin Najeriya gaba ɗaya.
To mun gode.